Rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Zan yi magana game da wannan tax wanda aka sa wa kowane ɗan Najeriya wanda zai fara aiki 2026. Haka a gaskiya wannan tax abu ne mai amfani, amma dai idan kai duba da halin da ake ciki a Najeriya, musamman Arewa, cutarwa ne a Arewa. Ga dalilai na wanda na ce cutarwa ne a Arewa. Dukkanin ayyukan more rayuwa da ake gabatarwa a Najeriya, ni dai ban ga wani wanda federal government wanda hakkinta ne ta yi wa all Nigerians. Ni dai a ɓangaren Arewa ban ga wani abu ba. Ban ga wani abu ba gaskiya. Face wahalhalu da 'yan Arewa suke sha bayan insecurity, ga yunwa, babu ayyukan yi da sauran matsaltsalu da dama. Wutar ma da talaka yake ɗan taƙama da ita, yana amfana da ita, musamman ɓangaren ɗinki irin su firij haka wanda mace za ta yi sana'a. Ga ma'aikatu wanda talaka yake amfanuwa da su, wanda yake zuwa ya aiki ya samu abin da zai rufa kansa asiri, duka babu. Wutar ma ta ɗauke. Don yanzu ni a ɓangaren da nake ma kusan sai kai sati ba ga wutar nan ba. Wani lokacin sai dare yayi sai ga an kawo wuta. Amma fa ɓangaren kudu idan sun ba wa federal government haraji, ai ba su yi asara. Kusan sai ka kwana sati ɗaya biyu sai sun ga dama, musamman lokacin da suka san sun karɓi kuɗin wuta first amount. Sai a doshi kwana sati 2 zuwa 3 ba ka ga wutar ba. Maybe wani lokacin ma sai dare sannan za ka ga wutar. To kaga baka da wani, ba wata dama ma da talaka zai mori wannan wuta. Don haka dai wannan tax da aka ƙaƙaba wa Nigerians musamman Arewa gaskiya zalunci ne. Kudu dan sun ba da tax ba laifi ba ne ba, domin me? Tunda wannan gwamnatin ta zo ɓangaren kudanci kawai take gyarawa. Duk da ba zuwa kudu nake ba, muna gani a videos da hotuna da kuma bincike da muke na yanayin yadda ake masa ayyuka. Mun san cewa ana masa ayyuka na ci gaba wanda kai kana ganin cewa ka san cewa akwai son kai a ciki. Idan da kamar yadda ake ayyuka a kudu ake ayyuka a arewa, matasa duk suna da abin yi. Idan an fito da wannan haraji ba laifi ba ne ba, kowa sai ya iya biya. Duk da cewa harajin ba wai a'a a kowane lokaci na sanda kuɗi ya shiga cikin account ɗinka za a ɗauka ba, a'a. Maybe a yadda nake nazarin harajin za a iya ɗaukansa gaba ɗaya ne a iya shekara ne. A duk shekara za a iya ɗauka. Amma dai gwamnati ta duba, ta yi la'akari, kar ta sa talakawa su zargi cewa ba ta tausayin su. Kar ta sa talakawa su zargi cewa tana amfani da jinin jikinsu, tana amfani da ruwan jikinsu. Don haka gwamnati ta yi gaggawar cire wannan haraji domin me? Mu Arewa ba ta ba mu ayyukan yi ba yadda za mu nutsu, hankalinmu ya nutsu da wannan ayyuka har ya kasance mun yi shirin biyan ta haraji. Ba titika, ba ruwan sha, babu makarantu, babu lafiya. Duk wani sector da ake nemar wa ɗan adam mai rai wanda zai samu kansa ya zama mutum cikakke babu ita. To don haka ina kira ga gwamnati da cewa lallai ta cire wannan haraji da take ƙoƙarin ƙaƙaba mu, ko in ce ta ƙaƙaba shi a kan Nigerians, musamman arewacin Najeriya. Idan gwamnati ta ƙi, kuma kuna da lokacin da kuke da damar da za ku iya ƙara cicciɓa ta ta ƙara ci gaba da mulki, ko kuma ku dankwafar da ita yadda ba za ta ƙara motsi ba ta hanyar me? Ta hanyar ƙuri'unku. Assalamu alaikum.